Ɗaya daga cikin manyan malaman Misira wanda ake cewa Sheikh Muhammad Hassan ya yi zazzafin martani zuwa ga shugaban ƙasar Amurka. A yayin da shugaban ƙasar Amurka ya yi wani kalami wanda ya janyo wa ƙasar babban jaraba wanda shekara 100 baya rabansu da irin wannan jarabawan. Shugaban ƙasar ya yi wasu kalamai ne tun bayan dai halartar shugaban ƙasar ta Isra'ila yankin. Bayan dawowansa ne kuma sai wannan musifa ta afkawa ƙasar Isra'ila ta mummunan ambaliyar ruwa da iska. A inda aka bayyana cewa wani kalami ne da shugaban ƙasan ya yi wanda ta janyo musu wannan sakamako daga Ubangiji. An dai ji Joe Biden ɗin yana cika baki yana cewa babu wata ƙasa ko kuma wasu al'umma da suke iya gaba da gaba da Amurka, kuma babu wanda ya isa ya tsaya gaban Amurka. Jim kaɗan bayan wannan kalamin nasa ne sai ga mummunan sakamako da martani daga Ubangijin talikai, a inda aka yi wani mummunan iska da ya raba akalla mutane miliyan 2 da wajen 200,000 da muhallinsu. Sannan gidaje da dama sun rushe, dukiyoyi da dama sun salwanta, a inda ya yi wa matuƙar hasara wa al'umman ƙasan Amurka baki ɗaya, a inda mafi yawancin wa'inda wannan iftila'in ya shafa Yahudawa ne. Wannan al'amari dai ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki, a inda mutane da dama fa yanzu sun rasa muhallansu da dukiyoyinsu. Shine wannan malami Sheikh Muhammad Hassan ya yi martani yake cewa ga irin sakamakon don Ubangiji ya nuna masa cewa babu wanda yake gaba da Ubangiji. A inda malami ya ce ya tuna da wata aya a cikin Alkur'ani inda Allah ke magana da Adawa kan cewa Adawa sun yi girman kai a ƙasa, sannan sun nuna cewa ba wanda ya kai su ƙarfi. Sannan bayan sun cika bakin sai Allah ya ba su martani cewa Ubangijin da ya halicce su bai fi su ƙarfi ba, sun kasance masu jayayya da ayoyinmu. Sai Allah ya ce sai muka turo musu iska mai matuƙar kaɗawa wanda sai sanadiyan hallakan wato ainihin Samudawa. Wannan jawabi da wannan malami ya yi matuƙar ratsa imanin mutane sakamakon yadda ake nuna wa Amurka cewa ita ce super power a duniya, amma ta manta akwai Ubangijin da ya halicce ta, kuma shi ne ya bata duk damar da take da shi, kuma akwai lokacin da damar za ta zo ƙarshe. A gefe guda kuma, 'yan gwagwarmayan Falastinawa sun yi wa sojojin Isra'ila kwanton ɓauna, a inda aka bayyana sojojin Isra'ila a wani bidiyo suna ƙoƙarin buɗe wani rami na tunnel-tunnel ɗin 'yan gwagwarmayan Falastinawa. A inda sun yi tsammanin sun ci nasara wajen cimma wannan tunnel-tunnel ɗin na wato ainihin gwagwarmayan Falastinawa. Daga nan ne fa aka yi musu kwanton ɓauna tare da dasa musu bom, a inda ya raunata mutane akalla zuwa 15 da wasu da suka kuma rasa rayukansu a cikin wannan harin, wanda hakan ya matuƙar girgiza ƙasar Isra'ila. Ƙasar Isra'ila dai tana ci gaba da hasaran sojojinta a Lebanon da yankin zirin Gaza sakamakon hare-haren Hezbollah da kuma 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa su ne 'yan Hamas. Wannan al'amari da ya biyo bayan dai shelan yaƙi da Isra'ila ta yi da su. Sannan kuma ƙungiya ta wato ainihin Hezbollah a sa'o'i da suka gabata tana ta harba makaman roka zuwa arewacin Isra'ila. Dakarun Isra'ila sun gano makamai guda 40 wanda a cikinsu rokoki ne da kuma linzami da aka harba daga Lebanon zuwa yankin wato Galili. Rundunar da ta ce na'urorinsu dai sun tare wasu daga cikin makaman, amma wasu sun fada a yankunan. Ƙungiyar Hezbollah ta tabbatar da cewa ta harba rokoki akan sojojin Isra'ila da ke wato ainihin ma'ayan Baroshi wanda yake da alaka da yankin iyakar Lebanon. Ta kuma ce ta harba ƙarin rokoki zuwa Kiryat, inda hare-haren ya kashe wajen kimanin mutane biyu. Yadda labarin da muke ƙara samu shine game da guguwar da ta mamaye ƙasar Amurka, cewa mahaukaciyar guguwar nan ta Milton ta doshi tekun Atlantika daga jihar Florida. Mahaukaciyar dai guguwar nan ta Milton ta doshi tekun Atlantika bayan ta yi kace-kace da wurare da dama a jihar Florida ta Amurka. Guguwar da ta afkawa gaɓar tekun kudancin Tampa Bay kuma ta ci gaba da tafiya da iskar mai ƙarfin gaske yayin da ta ratsa jihar ta Florida. An samu rahoton da ke cewa an samu asarar rayuka. A wani taron manema labarai, shugaban hukumar 'yan sanda ta Tampa Bay ya ce ya jinjina wa jami'an 'yan sanda da suka ceto iyalan da suka makale a lokacin da guguwar ta afka musu. Ya ce 'yan sanda fiye da 12 ne suka rasa muhallansu, amma wannan bai hana su zuwa aiki domin su taimaka waɗanda guguwar Milton ta shafa ba. Sai dai guguwar dai ta kuma raba gidaje da cibiyoyin kasuwanci fiye da miliyan 3 da wutar lantarki.
Wannan dai ya biyo bayan dai al'amarin da shugaban ƙasar na wato Amurka ya faɗa cewa ba wanda ya isa ya tsaya gaban Amurka. Bayan afkuwan haka kuma mutanen Amurka sun ci gaba da caccikan shugaban ƙasar nasu sakamakon yadda ya yi watsi da al'amuran da yake bukatu ne ga 'yan Amurka. Ya mai da hankali wajen taimakawa ƙasar Isra'ila domin ci gaba da yaƙan mutanen da suke yankin Falastinu. Jawabin dai na mutanen ya biyo bayan dai hafkon wannan iftila'in ne, a inda iftila'in ya raba akalla mutane miliyan 2 da wani abu daga gidajensu. Wanda mutane suke ganin cewa ya kamata a mai da hankali domin taimakon na gida, ba wai a riƙa kaiwa na waje kuɗi ba. Sannan an lissafa naira biliyan 9 a matsayin kuɗaɗen da zai magance matsaloli da hasarar da aka yi a cikin wannan ruwa da ya mamaye ƙasar ta Amurka. Amma duk da bayan hakan Amurkan tana ɗiban kuɗaɗenta tana ba wa ƙasar Isra'ila da makamai, wanda ya wuce kimanin naira biliyan 9 da ake magana. Wannan da yana cikin jarabobin da Amurka ta faɗa a kwanan nan, wanda ake gani yana da nasaba da alaƙa da abin da ya shafi haƙƙin Falasɗinawa da aka danne, da kuma yin kunnen uwar shegu dangane da al'amarin da ya shafi dakatar da shugaban ƙasar Isra'ila kan ɓarnar da yake na kisan mutane ba ji ba gani, wanda an yi zanga-zanga a Amurka ya fi so a yarga. Sun ga abubuwa iri-iri, har ma soja aka samu cikin sojojin Amurka ya kashe kansa da ta hanyar ƙona kansa da wuta, sakamakon irin abin da ake yi na rashin imani a yankin zirin Gaza. Mutanen Amurka sun buƙaci Amurka ta janye hannunta daga taimakawa Isra'ila wajen wuce gona da iri take da kashe mutane ba ji ba gani. Amma sam akwai munafinci cikin al'amarin, ta yadda shugaban ƙasar ta Amurka yake nuna cewa ba tare da Isra'ila, amma ta hakan kuma yake ba su makamai ta ƙarƙashin ƙasa domin su ci gaba da yaƙan ƙasar Falastinu. A cewarsa a Isra'ila na kare kanta ne. Wannan dai kalamai nasu ya sha Allah wadai sosai a duniya sakamakon rashin adalci da gaskiya da suka nuna da kuma watsi da abin da ya shafi haƙƙin 'yan adam, musamman ma mata da yara. Bayan jawabin Sheikh Muhammad Hassan, mun ƙara cin karo da jawabin wani babban malami wanda yake zaune a yankin Qatar wanda ake cewa Sheikh Usman Al-Khamis. Ya fito ya bayyana wa Isra'ila da sauran Yahudawan duniya cewa muna da yaƙinin Allah zai taimake mu a wannan yaƙi, kuma ko shakka babu taimakon zai zo a gaggauce ko kuma zuwa wani lokaci ɗan kankani. Ko shakka babu al'amarin da ke faruwa ce al'amarin ne rashin imani da rashin sani ya kamata, kuma mu ne masu yin nasara, ko da a yanzu ana yin nasara a kanmu. Ya kuma ƙara da cewa ya kamata al'ummar musulmi mu cire duk bambance-bambancen da ke tsakaninmu, mu dawo mu haɗe kai domin tunkarar maƙiyanmu na waje, mu bar rikicin cikin gida. Ko shakka babu kowa ya san Sheikh Usman Al-Khamis mutum ne mai zafafawa akan aƙidar Shi'a, amma tare da haka ya bayyana cewa dole yanzu fa a dawo a goya wa kowa da kowa baya domin ganin an murƙushe wannan goguwa da ta taso da take so ta haɗe al'ummar musulmi da musulmai baki ɗaya. Ya zama tilas idan muna so mai nasara akan abokan gabanmu sai mu yi haɗin kai kwatankwacin irin haɗin kan da su suke da shi. Ƙasar Amurka tana ba wa ƙasar Isra'ila cikakken dama da haɗin kai domin ta murƙushe al'ummar musulmi ta yadda zai zamanto a gabas ta tsakiya babu wanda ke iya ɗaga yatsa in ba su ba. Amma sun san cewa yanzu akwai matsala tsakaninsu da wa'inda suke 'yan gwagwarmaya. Sakamakon 'yan gwagwarmaya na neman kai Isra'ila ƙasa domin kar ta samu damar da take hankoro da jimawa. Ƙasar kuma Isra'ila tana ci gaba da nazari game da mayarwa ƙasar Iran mummunan hari da ramuwa da ta yi dangane da harin da Iran ɗin ta kai mata a lokacin da ta kashe Nasarallah. Wanda ƙasar ta Isra'ila take shirin mayar da martani, a inda shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya bayyana cewa Isra'ila ta yi taka tsantsan kai hare-hare guraren da nukiliyan Iran yake, domin shi baya goyon bayan haka. A inda ita kuma ƙasar Isra'ilan take shiri domin tunanin ya za ta yi tamar da martanin. A inda bayan hakan kuma shugaban ƙasan ta Iran aka gan shi ya gana da shugaban ƙasar Rasha a jiya, wanda shugaban ƙasar Rasha ya zo har Iran ɗin suka tattauna. Ba a san menene makasudin haɗuwar nasa ba, amma mutane sun bayar da tunanin cewa zuwan shugaban ƙasar Rasha Iran ɗin yana da alaƙa da harin da Isra'ila ke yunƙurin kaiwa wajajen nukiliyan Iran ɗin, wanda Iran ɗin tana da kyakkyawan alaƙa da ƙasar Rasha. Shin ko wannan ziyara zai iya tsorata Isra'ila dangane da wannan yunƙuri na kai hare-hare cikin ƙasar Iran ɗin? Ita dai Iran ɗin ta ce tana jiranta duk lokacin da ta kai hari to za ta yi da na sanin kai har-haren da za ta yi ɗin, kuma za ta yi da na sanin abin da zai biyo baya. Wannan dai yana cikin abubuwan da yake wakana a cikin wa'innan satuttuka, Muna godiya da sauraron mu da kuke yi. Allah ya taimake.